Bisa yadda ake ta koka kan lalacewar makarantun boko na gwamnati a shekarun baya, gwamnatin jihar Kaduna ta Sanata Malam Uba Sani ta yunƙuro wajen ganin cewa wannan al'amari ya zama tarihi. Domin gwamnatin ta jihar Kaduna ta duƙufa wajen gyaran makarantun gwamnati masu ɗimbin yawa a dukkan sassan jihar Kaduna, birni da ƙauye. Makarantar firamare ta Sultan Bello da ke unguwar Sarkin Musulmi a nan cikin garin Kaduna tana daga cikin waɗannan makarantu da suke cin gajiyar gyaran da gwamnatin take yi. Wasu cikin tsofin ɗaliban makarantar sun taru domin bayyana godiyarsu ga gwamnatin ta jihar Kaduna.
Sunana MD Hassan, ni ne shugaban ɗalibai 'yan firamare suka makaranta a nan. Makasudin wannan taron ita ce mu nuna godiyanmu ga Allah Maɗaukakin Sarki da kuma gwamnatin da ta yi mana wannan abu. A jan hankalin al'umma shine ɗaliban da suka gama karatu a nan gurin su san da cewa komai aka fara akwai mafari. Mafarin nan kuma ita ce Sultan Bello. Ko me ka zama, primary education is the best. Na ke koya maka discipline is a role model.
Sunana Halima Haruna Soba, ni old student ne na Sultan Bello. To, muna godiya, mun zo mun ga irin effort ɗin da aka yi putting old students da government, inda su old students suka yi pushing, suka yi iyakan ƙoƙarinsu su ga cewa gwamnati ta zo ta ba da nasu gudunmuwan a makarantar, don ba mu taɓa samun haka ba gaskiya.
Sunana Sani Shanuna, chairman na SBMC Sultan Bello Primary. Ba abin da za mu faɗa da ya wuce mu Allah godiya. Bayan mun ma Allah godiya, mu mai girma gwamna Sanata Malam Uba Sani godiya. Sannan mu ƙara miƙa godiyanmu ga chairman na SUBEB Mubarak Muhammad, domin yana da kyau dama a ce a matsayinka na shugaba ka saka mataimaka wanda za su kafa maka madafan iko ko wurin aiki wanda za su taimaka maka kan aiki. Ko da can ma da makarantar take a lalace mun ba da gudunmawa, ballantana kuma mun ga an gyara ta. Tsakani da Allah za mu yi iya ƙoƙarinmu, iya ƙarfinmu mu ga cewa babu abin da ya taɓarɓare ko ya lalace, face ma sai dai ya ci gaba.
Shehin malami Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi yana daga cikin tsofin ɗaliban wannan makaranta.
Muna farin ciki ƙwarai da gaske, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba da iko wannan gwamnati ta Kaduna State ƙarƙashin His Excellency Governor Senator Uba Sani da suka waiwayo zuwa wannan makaranta wadda ke tun 1962-63 aka gina ta, aka ce ma ita ce farkon private primary school, wanda ke lokaci mai yawa gaskiya ba mu samu gwamnatin da ta waiwayo ta kula da ita kuma wannan ba. Saboda haka wannan abin godiya ne duka ɗalibai na makarantar nan da malaman da suka yi nan duka. Muna miƙa godiyarmu da nuna farin cikinmu da ganin an kula da wannan makaranta. Ga ta kuma a wuri wanda yake ɗimbin tarihi a Unguwar Sarki.
Sarkin Unguwar Sarki Alhaji Ibrahim Abdulhamid, wanda wannan makaranta ke cikin masarautarsa, ga abin da yake cewa.
Unguwar Sarki community ne kuma al'umma ce wanda mun sa ido mu ga 'ya'yanmu sun samu ilimi da tarbiyya. Alhamdulillah, muna da tsari, muna da community, muna da kwamiti na sa ido a tabbatar ba yaron da baya zuwa makaranta. In ma akwai shi, sai mun gano challenge ɗin, menene ya hana shi zuwa, mu tabbatar mun dawo da shi makaranta. Wannan abu ko yana samun tagomashi ne da partnership da muke yi da su kansu jami'an ilimi da mu kanmu community a matsayinmu na stakeholders. Muna haɗa hannu da kuma iyayen yara mu tabbatar yara sun dawo makaranta, sun samu ilimi da ya kamace su.
Shi kuwa wakilin gwamnati Injiniya Ahmed Yahaya Lere da ya taho daga hukumar ilimi bai ɗaya ta jihar Kaduna Ya yaba da irin aikin da ake gudanarwa a ita wannan makaranta.
Eh, alhamdulillah, abin da muka gani yau mun ji daɗi, kuma yana tafiya daidai kamar yadda muka ba su 'yan kwangila aiki. Dama mu is part of our abubuwan da muke yi, muka ba da aiki muna bibiya. So kuma time to time din muna bibiya. In fact, akwai ma wa'inda muka aje shi daga mu ma'aikatanmu, aikin shi kenan kullum ya dinga zagayawa yana duba duk ayyukan da muka bayar, yana ba mu rahoto. Duk inda ya ga cewa akwai wani abu da bai tafi da ba daidai ba, yana gaya mana, kuma za mu kira shi dan kwangila din a gyara, a ci gaba da tafiya. So aikin da muka gani, alhamdulillah, yana tafiya daidai.
To kamar.